Muna darasi na 37, 38 a cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin da muke gabatarwa a wannan babban masallacin Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya. Muna cikin littafin Riyadu Salihina, hadisi na 50 daidai. Yan uwa idan za su iya tunawa, satin da ya gabata mun karanta hadisin Abdullahi dan Abbas da ya kawo mana kissar Uyainata ibn Hisni da ya je wajen ɗan uwansa Al-Hur ibn Qais. Kuma yana daga cikin shi Al-Hur ibn Qais yana cikin 'yan fadar Sayyidina Umar, ma'ana na kusa da Umar ibn Khattab a lokacin mulkinsa da sarautarsa. An ce daman kamar yadda ya zo a hadisin, makaranta Alƙur'ani su ne majalisin Umar na kusa da shi da masu ba shawara, yara ne ko dattawa. A wajen Umar idan kana da ƙur'ani, ka san Alƙur'ani, ko yaro ne kai zai saka a cikin manya, kana dama da shi ka rinka ba shawara don kada ya hukunci da saɓanin ƙur'ani. Uyaina ya gaya wa ɗan ɗan uwansa, ya ce ya kai ɗan uwana, kana da fuska a wajen Sayyidina Umar ɗan Khattab, ina so kai mun hanya in je na gan shi. Ya ce ba damuwa. Ya yi wa Umar magana, Umar ya ba da dama suka haɗu da shi Uyainatu ibn Hisni. Ashe da ya zo zai yi abu ne wanda yake bai da kyau. Da ya shigo wajen Sayyidina Umar ya ba shi dama, sai ya gaya masa magana ta ɓatanci. Ya ce masa kai marwaci ne kuma kai azzalumi ne. La tu'tina al-jazala wa la tahkumu fina bil adl. Baka ba mu kyauta da ake bayarwa, kana mana rowa kuma kana mana zalunci, baka mana hukunci da adalci. Yan uwa a kula, wannan Sayyidina Umar ne da kansa, saboda yanayi na mulki, duk wanda yake mulki zai iya gamuwa da abubuwa masu yawa. A buɗe baki a cewa Umar azzalimi, a buɗe baki a cewa Umar marowaci, abin gaskiya yana da nauyi ƙwarai da gaske. Umar ya yi fushi, ya himmatu zai buge shi. Hur ya ce ya amir mu'minin, Hur ibn Qais ya ce ya kai shugaban mu'minai, ina haɗa ka da Allah ka tuna da faɗin Allah khudhil afwa wa'mur bil urfi wa arid anil jahilin. Wannan aya cikin suratul Araf, aya ta 199. Kai afuwa, kai umarni da abu kyakkyawa a shari'a sananne, sannan kuma kau da kai ga barin jahilai da wawaye. Allah ne ya ce kai haka. Wa inna hadha min al-jahilin. Wannan Uyainatu ibn Hisni da ya maka wannan magana, ya ce maka kai marwaci ne kuma kai azzalimi ne, to yana cikin jahilai kuma wawaye. Wallahi mai riwaya ya ce wallahi Umar bai tsallake wannan aya din ba lokacin da aka karanta masa. Wai daman ashe ɗabi'ar Sayyidina Umar kana waqafan inda kitabillah, in dai an karanta masa ayar Allah to baya wucewa shi Umar. Hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi a riwaya ingantacciya, hadisi na 304 da hadisi na 305. To mun karanta wannan hadisin. Fiqhun wannan hadisin a gurguje, wannan kissar abin da take nuna mana abubuwa kamar haka a cikin wannan hadisi na 50, riwayar Ibn Abbas. Wannan yana nuna mana matsayin masana Alƙur'ani a lokacin mulkin khalifofi da kuma mulkin magabata. Masana Alƙur'ani nan su ne malamai, masana Allah, masana hukunce-hukuncen Allah, ba waɗanda suke neman kuɗi da ƙur'ani ba. Masanin ƙur'ani mai aiki da ƙur'ani Masanin Ƙur'ani, masanin fassarar Ƙur'ani, mai bayani akan Ƙur'ani, ba wanda ya karanta Ƙur'ani ya san shi yake sana'a da shi yake neman kuɗi da shi ba. Zai iya yiwa mutum ya san Ƙur'anin amma baya aiki da shi. To ba shi ake nufi ba. Shi Umar yana matso da masana Ƙur'ani masu aiki da Ƙur'ani kusa da shi, dab da shi, saboda darajar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Wanda ya san Ƙur'ani, ya san ma'anar Ƙur'ani, ya san fassarar Ƙur'ani, ko ku mutane ba ku ɗauke shi babba ba, to a wajen Allah babba ne. Ko mulki na zamani bai ba shi matsayi ba, ko bai da wani suna, ko a ce dokta, ko a ce professor, ko emeritus, ko ma meye dai, ko ma dai ba a bashi ba, amma dai a wajen Allah to yana da matsayinsa. Wannan kuma shi musulmi a duk inda yake ya kamata ya san cewa wanda ya san Ƙur'ani yake kuma aiki da Ƙur'ani, ya san ma'anonin Alƙur'ani, babba ne a wajen Allah. Kuma su magabatanmu sun ba wa irin waɗannan mutane girma, sai Allah ya musu arziki da zaman lafiya a mulkinsu da rayuwarsu. Mu kuma masu mulkinmu a yau da yawansu sun nesanta kansu da masana Alƙur'ani, ba sa mulkinsu da masu sanin Alƙur'ani, ba sa shawara da masana Alƙur'ani, ba sa matso da malaman addini kusa da su a mulkinsu, a siyasarsu, a gwamnatinsu. Don haka Allah ya jarabe su da abin da ya jarabe su suke ciki. Ana cikin mulkin amma ba a jin daɗin mulkin, ana cikin tashin hankali, a yi ta hukunci, a yi ta kuskure, a yi ta faɗawa cikin dana sani da damuwa, saboda ba a tuntuɓan Allah lokacin da za a yi duk hukuncin da za a yi. Shi mai mulki ko da bai karanta Ƙur'ani ba, ko da bai san dokar Allah ba, to yana da daman ya jawo masana Allah kusa da shi. Da ka je ka tara wasu PA PA na banza da SA SA na iska marasa amfani, masu cin albashi haka kurum. SA PA ganin gwamnan ma ya gagare shi, baya iya, sai shekara bai iya ganin gwamna ba, kai ta ba su albashi. Ai da ka tara manya-manyan malamai masana addinin musulunci da suka san Allah su rinka baka shawara. Amma da wahala kaga wani gwamna cikin gwamnonin siyasa ya tattara malaman addinin musulunci ya ba su SA SA PA PA cewa ku taimake ni a mulki na a matsayina na musulmi, duk abin da na zo zan yi in ya saba wa Alkur'ani ku bani shawara. Ba sa yi. Shi yasa kuma Allah ya jarabe su da abin da ya jarabe su. Fatan mu Allah ya sa su gane, fatan mu Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya sa su fahimci muhimmancin addinin su a cikin kujerarsu ta mulki. Da sun jarraba ko gwadawa wani gwamna yayi, ko wani shugaban ƙasa, ko wani minista, ko wani sanata, ko wani babban mutum, ya ɗauko masana Allah mutum uku, huɗu, biyar, ya rinka ba su albashi, ya ce ku taimake ni duk abin da zan yi, ku ban shawara, kaga albarkar da zai samu. In kaga sun nemi masu addini, to lokacin sun zo zaɓe, a lokacin masu addini suke da amfani a wajensu, saboda sun rena hankalin mutane, kuma sun rena mutane, sun rena tunanin mutane. Kurin ɗan siyasa bai san Allah ba sai lokacin zaɓe. Shi ma kuma malamin addinin da bai san kansa ba, bai riƙe darajar kansa da mutuncin kansa ba, to lokacin sai a ta amfani da shi don ya biya musu buƙatarsu. In sun gama su wullar da kai, su jefar da kai, baka isa a yi shawara da kai ba, baka isa a tuntuɓe ka akan wani abu ba, ba abin da za a yi maka. Ka gama cin taliyar ka, ka gama, ka ci rabonka, an gama da kai. Dole sai mun gyara wannan tunanin don mu samu ci gaba. Kuma haka za ku yi ta haƙuri, tunda dai musulmi ne muna sallah, dole sai mun faɗi wannan. Ai muna sallah, da ba ma sallah ne da babu, amma tunda muna sallah dole mu ba da shawara wa masu sallah su yi wannan. Shi yasa Umar Allah ya taimake shi a cikin mulkinsa, saboda ya matso da masana Allah a kusa da shi. Yanzu wani zai ɗauki ɗan giya, wani faɗan daba zai ɗauka shine PA ɗinsa ko SA ɗinsa, ɗan daba. Amma ba zai ɗauki wani malami masanin Allah ya ce gashi ya zauna kusa da shi ba, ko ya ce yau bari ya yi mitin da shi, zai yi kaza, zai yi kaza ba. Sai kaɗan daga cikinsu wanda muna fatan Allah ya ci gaba da taimakonsu. A cikin hadisin yana nuna mana cewa Akwai taujihun lil Hakim an yattakhidha bitanatan min ahli al-ilmi yujalisuhum wa yushawiruhum wa yastashiruhum. Lalle mai mulki ya rinka matso da ainihin wato mutane masu ilimi. Duk mai mulkin da ya matso da masu ilimi, mai ilimin nan ko na addini ko ilimin zamani, duk mai mulki in ya matso da masu ilimi a gefensa, to za ga mulkinsa yana kyau. Ku gane wani abu, dan wani ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko ya zama sanata ko ya zama wani ciyama, ba yana nuna ya san komai ba fa. Wannan Allah ne ya ɗauke shi ya kai shi, amma yana da buƙatar taimakon wani a gefen shi. To sai ya nemi masu ilimi wayayyu. Da yawa ma wasu masu mulkin ana zartar da wasu abubuwan ba su ne suke ba, shawara ne na gogaggu ƙwararru. A ba su shawara su kuma su zo su faɗa, sai ga mutum yana succeeding a cikin mulkinsa. To amma in dai mutum zai zo ya zauna, matarsa ce za ta ba shi shawara, ko kuma ya zauna 'yan ƙwaya su ne za su yi, yallaɓai ai gwanda a yi kaza, to ba zai taɓa samun nasara ba, zai yi ta hauka. Masana suna ganin haukar da yake, kuma bai taɓa cin nasara ba. Da haka lalle a mutunta ilimi, a mutunta masu ilimi, a nemi shawarar masu ilimi. Kuma ku lura da wani abu guda, duk inda ka ga mai ilimi, in dai mai ilimin ne, ko na zamani ko na addini, to za ka ga shi manufarsa a kare martabar ilimin, a yi abun akan ilimi. Wallahi yawancinsu ba 'yan handama ne ko ɓarayi ba, kuma ba burinsa ya tara kaza ya tara kaza ba, a'a, shi burinsa wace gudunmuwa zai bayar da wannan ilimin nasa don a taimaki ƙasa. To amma duk lokacin da gwamnati ta wayi gari tana mu'amala da jahilai, jahilai su ne a kewaye da ita, to za a yi ta aikin jahilci. Kuma masu ilimin akwai su, akwai su, ba a taɓa rayuwa ba masu ilimi ba, akwai su. To kyakkyawan mulki irin na Umar abun buga misali ne a duniya. Da mutane masu mulki za su nemi blueprint na mulkin Umar Ibn al-Khattab. Shi mai ilimi, malamai suka ce ra'ayu ahlul ilmi la yakunu bi hawan. Duk masu ilimi ra'ayinsu ba zai yi mai ilimi ya sauka ya bar iliminsa ya faɗi son zuciya ba. Wayayye ɗan boko da ya yi boko, ya karanta bokon, ya san shi, ya san ilimin, to ba zai sauka daga kan wannan ba, sai ma a zarge shi kamar yana bautan wannan ilimin nasa ya bi son zuciya. A'a, saboda ya yi ilimi ya waye. Kuma duk abin da kuka gani na ci gaba a duniya, wallahi da ilimi aka yi shi. Duk abin da ka gani, kaga hanya da kake ganin ta, wallahi da ilimi ake yin ta. Sai an samu masu ilimi sun zana hanyar, sun yi mata tunanin shekara 100 mai zuwa, hanyoyin ruwanta sun duba tudunta, raminta, ƙasar ita kanta sai an auna ta, an ga nauyinta, za ta iya ɗaukan tirela kaza, ton kaza, yaya hanyar ruwa, shekara kaza ruwa yana bi tana, duk sai an yi da ilimi. Shine idan an yi ta zaka ga an samu nasara. Yanzu ƙasashen waje inda suka ci gaba ana iya yin gini yayi shekara 1000. Yanzu haka akwai gine-ginen da aka yi shekara 1000 ko tsagewa bai yi ba, saboda an yi amfani da ilimi a lokacin ginin. Idan ka lura, babu wani abun da ɗan adam zai yi a rayuwarsa babu ilimi a ciki, in dai ana so a ci nasara. In ku aka ajiye ilimi a gefe, to za a ga wahala, za a ga damuwa. Kuma duk wayayye ko mai kuɗi ne, to yana matso da mai ilimi kusa da shi a cikin harkar kuɗinsa, saboda mai ilimi la yahkumu bi hawan, ba zai yi hukunci da son zuciya ba da sauransu. Wannan yana nuna cewa ya kamata mai mulki ya nemi masu bashi shawara. Idan har Umar, sahabin annabi da ya hau kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a mulkinsa ya nemi masu bashi shawara, ya kamata wani daga cikin 'yan siyasa ya ce ba zai karɓi shawaran kowa ba, ko kuma ya rena hankalin kowa? Abin da ya kafe ya tsaya a kai kawai shi zai yi. Umar fa ya san Ƙur'ani, amma ya nemi waɗanda suka fi shi sanin. Umar fa yana tsoron Allah, amma ya nemi makusanta Allah su zo kusa da shi don su taimake shi. Sayyidina Abubakar lokacin da ya hau mulki cewa ya yi, idan na bi Allah ku bi ni, idan na kauce ko da tsinin takwabi ku dawo da ni daidai. Haka Abubakar ya gaya musu. Wannan hadisin yana nuna mana manƙaba ta Umar ibn Khattab, matsayinsa ashe mutum ne mai tsayawa in dai Allah ya ce, to baya tsallake abin da Allah ya ce. To kai ma ya kamata a maka hukunci Cewa in dai Allah ya faɗa to baka tsallakewa, a maka shaida. In dai Allah ya faɗa to kai wani mutum ne sananne da baka tsallaka dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan yana nuna ashe malamai suna iya shiga gwamnati. Malamai suna iya shiga gwamnati idan an gayyace su su ba da shawara. Ku fahimci karatun, muna magana ne akan ilimi da wayewa. Malami ba laifi ba ne idan ya zama wani mai mulki ya nemi ya ba shi shawara akan daidai. Yanzu Umar ba gwamnati ya yi ba? Gwamnati ya yi. Amma su waye 'yan kusa da shi wanda ake juya gwamnatin da su? Masana Allah, malamai, ko yara ne ko manya ne. Amma yaushe malami zai guji gwamnati? Idan gwamnatin ta zama azzalimar gwamnati, in gwamnatin ta zama mai mu'amala da haram da cuta da zalunci, kuma idan ya zama ba a bashi ƙofar da zai iya faɗar gaskiya ba, to sai ya ja jikinsa. Don haka wannan tunani da mutane suke yi na ƙauracewa gwamnati da guje mata gaba ɗaya, a ƙyale su. Yanzu waɗannan 'yan siyasan su ne za a ƙyale su su yi ta mulkanmu ba tare da ana ba su shawara ba? Kuma idan yana da kyau a ba su shawara, yanzu akwai laifi malamin addinin Musulunci ya ba su shawara? Yanzu ba ana maganan kuɗi da za a bashi ko me za a bashi ko me ba, aiki ne yayi, ba laifi ba ne in yayi aiki an biya shi. Kuma dole in dai masu ilimi masana Allah ba su kusanci masu mulki ta yadda za su ba su shawara ba, ko masu mulki ba su buɗe ƙofarsu wa masu ilimi su rinka ba su shawara ba, to za a yi ta wahala ne kuma a yi ta cutar da jahilai da masu ilimin gaba ɗaya. Tunda Sayyidina Umar ya jawo masu ilimi kusa da shi, to ashe ba laifi wani mai mulki ya jawo mai ilimi kusa da shi. Kuma ba laifi ba ne idan wani babban malami aka ga yana ba wa shugaban ƙasa shawara, ko yana ba wa gwamna shawara, ko yana, ba laifi ba ne, ba abun aibu ba ne, ba abun ƙi ba ne. Jahili wanda bai karanta addini ba shine zai zage shi akan wannan, amma wanda yi karatu ya san ba aibu ba ne. Menene aibu? Shiga cikin ƙazanta, shiga cikin datti, ko kuma kai ta cusa kanka ba a neme ka ba. To wannan shine aibu, shine kuma laifi. Uyaina ibn Hisn ya nuna mana cewa duk lokacin da mai mulki yake mulki ya kamata kuma ya zama yana da haƙuri. Dan Uyaina ya yi wa Umar wato wauta. An jarrabu Sayyidina Umar da wautar mabiya. Dole haka za a fassara shi da wauta, shine aljahal din. Me yasa aka ce yayi wauta? Ya kalli Umar ya ce da shi azzalimi. Me yasa aka ce aikin Uyainatu ya zama wauta? Saboda ya kalli Umar ya ce da shi marowaci. To amma ku duba, dan a jarrabi shugaba, dole shugaban mutane ya zama mai haƙuri. Fada da Umar yake da shi, zafi da Umar yake da shi, mun karanta da ku a satin da ya wuce, Umar saboda zafinsa da sanda yake yawo. Amma yau duk zafin Sayyidina Umar, duk yajinsa, duk cittarsa a mulkinsa, wani ya kalli fuskarsa ya ce da shi kai marowaci ne kuma kai azzalimi ne. Duk sojojin Umar, Umar bai nemi wani soja ko wani na kusa da shi ya maida masa martani ba, shi ya tashi da kansa zai kaddamar wa mutumin, ya daki mutumin ya rama saboda faɗan Umar da zafin Umar. Amma sai aka ja masa aya, khudil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin, kawai sai ya kame. To me wannan yake nuna mana a hadisin? Yana nuna mana ashe shugaba ya kamata ya zama mai haƙuri. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jagorancin mutane, wallahi sai ya yi haƙuri. Kuma duk faɗanka, duk zafinka, duk ka'idojinka, duk mai principles ɗinka, wallahi wani sai ya keta ka. Haka in dai za ka yi jagoranci, to ko a gidanka wallahi sai an maka ba daidai ba. Sau nawa ɗanka zai zo ya saka abin da zai hana ka bacci? Ɗanka, maniyinka. Sau nawa matarka da kake ciyar da ita, kake kula da ita, kake kaza, ta hana ka bacci wata da watanni, ta gigita ka sau nawa? To ballantana mutanen da ba kai ka haife su ba, ballantana mutanen da su suka baka ƙuri'a, ballantana mutanen da kuɗin su kake riƙewa kake kaza. Ai ba mamaki idan aka samu wani ya maka ba daidai ba, to sai ka tuna, kaga da suna aiki da irin tsarin mulkin shugabannin musulunci na ƙwarai, Da sun samu hutu daga hawan jini da yawa daga abubuwan da ake musu da zagin da ake musu. Kawai in an zage ka, sai ka duba me yasa aka zage ni. Ka duba wannan zagin da aka yi maka, shin akwai dalilin zagin ko babu? In akwai, gyara. In babu, ka ce daman ɗabi'ar shugabanci haka take, ai an mun jiniya a kyauta, ai an girmama ni a kyauta, ai an ce ni kaza ne a kyauta, ko ba haka ba ne? To kuma dan an zage ka kuma ai kai ma sai ka dan yi haƙuri, ko ba haka ba? To haka abin yake. Kai kuma mai zagi, ba lasisi ne aka baka ka rinka zagin shugabanka ba. Rashin albarka shine zagin shugaba, da wauta shine mai zagin shugaba yake yi. Da haka dole ne shugaba ya zama yana da haƙuri, saboda abin da Uyainatu ibn Hisnin ya yi wa Umar, ya yi masa na farko sai da ya ja masa kunne, ya ce hi. Wannan kalmar hi ɗin kalimatu tahdid, jan kunne. Kamar ka zo ka samu shugaban ka ce ka ganka kai azzalimi ne, ka ganka kai marowaci ne. Mutumin da yake da gwamnati, yake da mulki, yake da soja, yake da ɗan sanda, yake da kaza, yake da kaza. Kina wannan yana nuna idan har mutanen nan da suka rayu a lokaci irin na sahabbai da tabi'ai, a cikin su an samu wani da zai zo ya yi wa shugaba irin wannan, to ina ga wannan lokaci namu da mutane da ba su ma san daraja da mutuncin shugabanninsu ba. Wanda yana da kyau mutane a koya musu girmama na gaba da su. Yanzu a tsarin karatukanmu a makarantunmu, tun daga primary ko nursery school, primary, junior secondary, senior secondary school, jami'a da wani sauransu, wallahi yadda ƙasar nan take tunkaran halaka, wallahi ya kamata masu ilimin mu su yi tunani su ƙirƙiro wani abu da za a fara koya wa yara respect da na gaba. Ko da ba a kawo aya da hadisi ba, tunda ba a aiki da aya da hadisi, amma a samu wani abu na ilimi ai ta buga musu misali na zamani, menene ribar da mai girmama mutane zai yi. Kun ga waya da kuke gani, wayoyi ɗin nan, wallahi ya kamata jami'o'i da kwalejoji da secondary schools da Ministry of Education su fitar da wani tsari yaya yaro ma zai fara mu'amala da waya, daga wace shekara ya kamata yaro ya fara mu'amala da waya, sannan me ya amfanin waya, me ya sharrin waya, yaya ya kamata ya mu'amala da wayarsa. Social media, a yi wani darasi sunansa yaya mutum zai yi social media, yaya zai mu'amala social media, yaya zai samu kuɗi da social media, yaya zai tsare mutuncin wasu da social media, yaya zai yada abu mai kyau a social media, yaya zai kare kansa daga yada sharri a cikin social media. Tunda yau social media ta zama wa mutane dole dole, kowa yana da ita, amma yara suna ɗaukan manyan wayoyi na miliyoyi, ba san ya ake sarrafa su ba. Mutum zai ɗauka, ya ɗauki waya ya danna, a lokacin da yake magana duk duniya kowa yana ganinsa, da ubansa da uwarsa da kakansa da sirikinsa da kowa da kowa yana kallonsa, ya zagi uban kowa, ya ci mutuncin kowa, ya faɗi abin da ya ga dama, kuma lokacin ya faɗi ƙarya. Yaranmu a haka suke tafiya da yawa daga cikinsu, saboda ba a koya musu ba. Yanzu social media nan, wayan nan da kake da ita ta miliyan 1, 700,000, 400, 500, wallahi tallahi in kana da ita, in kana da wayewa a zamani, kana iya neman kuɗi da ita. Akwai abin da za ka yi ka samu kuɗi ya fi na albashin wane da yake ɗaukan 50,000 a wata. Amma yaran mu wauta, ba ilimi, ba san yadda za su fa'idantu su samu kuɗin kashewa na halak da waɗannan wayoyi ba, amma sun iya zagin mutane. In yara 'yan mata ne, sun iya tsiraici, sun iya batsa, sun iya kaza. Mutum ya zo ya ɗauki hoton kansa ya yi rashin mutuncin da bayan shekara 100 bai isa ya goge wannan rashin mutuncin ba. Yanzu a ƙasar nan ba wanda bai isa a ɗauki a kira sunansa da bidiyo a zage shi ba, babu shi. Idan akwai shi, daga hannunka ka gaya mun waye shi. Ban sani ba, sai dai in mala'ika watakila inda ana ganinsa. Kowaye za su iya zaginsa, kuma mai zagin ƙasƙantacce, wulakantacce, tozartacce, ƙarami tozartacce, wulakantacce, shi zai kira babba izaga. Kuma ka duba ka ga wajen mutum miliyan 15 sun kalla, sun yi masa da yake gwamnati yake shugabantar su, wallahi ba sa iya kira. A mota a haya ka kira sunan shugaban wani, wallahi tsoro kake ji, kake yi kamar yana da wani security da zai sa a kama ka, wallahi, saboda tsabar irin yadda suka tarbiyyantu.
Da haka irin wannan ɗabi'a na kawai mutum rashin tarbiyya ya shiga kafafen yada labarai ya yi abin da ya ga dama, to ba tarbiyya ce mai kyau ba. Kuma 'yan siyasan su suka koya mutane. Yanzu idan mutum yana neman gwamna ko yana neman sanata ko yana neman kansila ko yana, sai ya biya yara marasa hankali sai shiga gidan rediyo su kira wani su zage su ci mutuncinsa, ya biya su 10,000 an gama. To akwai mamaki dan kawo mulki wani ya kira ka ya zage ka? Kai mutum nawa ka sa aka zaga kafin kawo mulkin? Ba tarbiyya, ba discipline, ba girmama na gaba. Sa'an babanka zaka iya zagin sa, sa'an kakanka zaka iya zagin sa, ba wani wanda ba za ka zaga ba. Zagi ya zama halal kawai a bakin mutane. To da kyau a koya wa mutane tarbiyyar yaya za su mu'amalanci waɗannan kafafen yatsa labarai na zamani. Wallahi ko gwamnati bata mana ba, wallahi a gidajenmu ya kamata mu zauna mu koyar da yara. Mutum ya kafa doka a gidansa ma, shekara nawa zai ba wa yaro waya? In yarinya mace ce, yaushe ya kamata a bata waya? Sannan menene ka'idojin amfani da wayan nan? Duk abin da aka koya mutum a aji yana farike shi, baya mantawa. Duk abin da ake so a iya shi yana da muhimmanci, to tun yana ƙarami ake koya masa. Yanzu misalin lissafi da Turanci, Bature da ya ga cewa ba za a taɓa rayuwar boko ba lissafi da Turanci ba, tun daga nazire za a fara maka lissafi da Turanci har ka shiga jami'a. Ba za a ce ai Turancin da kai a sakandare ya isa ba, ba za a ce lissafi arithmetic da mathematics da kai ba ya isa ba, sai an ta maimaita maka. Me yasa ake yawan maimaita abun? Saboda ka iya ka riƙe. Haka duk abin da suke so a riƙe shi suna maimaita shi. Ko sanarwa ce a gidan rediyo, in suna so a ji ta sosai, sai ga a yini ɗaya an sanar sau 15. Samari matasa, mu ƙara tunani, wallahi mu ne za mu cutu idan ƙasar nan ta lalace. Kuma ina tabbatar muku, duk inda babu tarbiyya to ba za a taɓa samun jin daɗin rayuwa a cikin ƙasar ba. Allah shiryar da mu. Shugabanni, ku karanta musulunci, ku yi koyi da dokokin musulunci, ko da ba za ku iya yi 100% ba, ku ɗan kwamanta. In lam yakun iblun famirza, in ba a samu ɗan, ba a samu raƙumi ba, a samu ɗan akuya a lallaba. To wannan yana nuna mana Umar yayi haƙuri. Umar da aka gaya masa ya kalli mutumin nan kamar zai buge shi, yayi haƙuri. To amma haka ne Umar ɗin yana da rowar. Wani zai ce, to me yasa ya ce wa Umar yana da rowa? Me yasa ya ce Umar yana hukunci da zalunci? Kuma ya faɗa a gaban sahabbai, me yasa Uyainatu ibn Hisnin ya gaya Umar wannan magana? Dalili shine, riwaya ta tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wannan mutumin Uyainatu ibn Hisn, lokacin da yake tare da Annabi, dan ya musulunta ya kuma ridda. Kun gane? Ya musulunta, yi ridda, ya bar musulunci, ya kuma daɗa dawowa musulunci. To lokacin da yake musuluncin, Annabi yana raba kyaututtuka, al'ataya ko al'atiyya, cikin kuɗin baitul mali, kuɗin gwamnati. A tsarin mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yakan ɗauki kuɗi yana rarrabawa kamar albashi. In an je an samu wani abu, ana duba buƙata ana bayarwa. Duk wata ana zuwa ana bayarwa. Akwai wanda ake raba musu abinci, akwai wanda ake ba su kuɗi. Ko da mutum baya aiki, ku kula da wannan, a tsari na gwamnatin musulunci, idan gwamnati tana da kuɗi, tana da wadata, ya halatta ta ɗauki kuɗi ta ba wa mutane, ta raba musu, ko da ba su yi aikin komai ba. Me yasa? Ai kuɗin nasu ne. Me yasa? Ai arzikin ƙasar tasu ce. Wannan idan akwai mulki na adalci, ko bai je ofis ba. In kuma ya je ofis, min babi aula, hakkinsa ne a matsayinsa na ɗan ƙasa a ƙirƙiran masa aiki ya je ya yi a wata kuma a biya shi, kuma ba za a zage shi ba, ba za a mai gori ba, saboda wahala ya yi, bai da bambanci da wanda ya je faskare aka biya shi. To Annabi yana ba da wannan kyaututtuka ga mutane. To shi wannan Uyainatu bin Hisnin yana cikin waɗanda Annabi yake ba su. Lokacin mulkin Sayyidina Umar, abubuwa sun canja, an samu wadata, kuma ayyukan musulunci sun faɗaɗa, garurukan musulunci da suke buƙatar taimako, futuhatul islamiyya sun yawaita. Sai Umar ya ce, Kyaututtukan da Annabi yake ba wa wasu mutane a cikinku, ni yanzu ba zan iya ɗaukan nauyin in ci gaba da bayarwa ba. Me yasa? Saboda ina da wasu ayyukan makwafi da suka fi wannan muhimmanci ko makamantansu. Kenan kalmar ataya ko atiyya, wannan kyaututtuka ko albashi ko kuɗi da Annabi yake rabawa a lokacinsa, da shi Uyainatu ibn Hisnin yake cikin beneficiaries suna amfanuwa, to a lokacin mulkin Sayyidina Umar ba a bayarwa. Ashe mutumi ya zo nan gurin yana maƙogoro, yana cike da fushi, sai ya ce wa ɗan fadar Sayyidina Umar, shine Al-Hurr bin Qais, ya ce kai naga kana da matsayi a gwamnatin Umar, ku ne 'yan dama daman hannun Umar, 'yan hannun daman Umar, ko za ka bani dama ina son ganin sa? Shi bai san me za a gaya Umar ba, bai san cin mutuncin Umar za a yi ba. Ya ce babu laifi. To shi ne da ya je ya ritsa Umar, ga shi ga Umar, ya ce da shi kai marowaci ne kuma kai azzalimi ne. Me dalili? Me yasa baka ba mu kuɗin da Annabi yake bayarwa? Hukuncin nan da kai na ƙin bawa wasu kuɗin nan, kai kake wani abu naka, wannan hukuncin zalunci ne. Shikenan abinda dalilin Uyainatu ibn Hisn kenan, yace wa Umar azzalimi kuma yace da shi marowaci. Amma kar ka manta, Umar kuma yana da wani dalili, wani hujja. Yanzu bari buga muku misali. Idan an yi wani shugaba a da yana raba mutane kuɗi a lokacinsa, ijtihadinsa, ƙoƙarinsa, fahimtarsa misali, to sai kuma wani ya zo ya hau mulki, sai ga cewa to wannan kuɗaɗen da ake ta rarraba wa mutane, to ga can ƙauyuka kuma suna mutuwa da cututtuka, ba asibitoci, ga wasu ƙauyukan suna shan ruwan kwatami, ciwo yana kashe su, bari a sama musu ruwan zamani. Ga can wasu ƙauyukan kuma jahilci, ba makarantu. Sai ya ce shi a mulkinsa, maimakon wannan kuɗi da ake sa mutane a layi ana ba su, suna zaune kurin ana biyan su, to a zaburar da su su je su yi sana'a, su yi aiki, su riƙe kansu. Wannan kuɗin zai juya su a gwamnatinsa, ya rinka gina makarantu, ya rinka gina asibitoci, ya rinka yin gidaje na ruwa. Da Allah, wannan kuɗin mutane sun amfana ko ba su amfana ba? Sun amfana. To abinda Umar yayi kenan. Kuma yanzu ya kamata mai wannan mulkin a ce da shi azzalimi ko marwaci? Ai kuɗin ba aljihu ya sa su ba, ya juya su yayi wani aiki ne da zai amfani mutane. To wannan shine dalilin Uyainatu Ibnu Hisnin na cewa Umar azzalimi kuma marwaci. To wannan kuma sai yake nuna mana mutane suna da fassara daban-daban. Zaka iya yin aikin alheri amma wani ya ɗauke shi sharri ne. Duk yanda kake son alheri, to wani kuma zai ɗauka wannan aikin naka sharri ne, shi a fahimtarsa ne, ko baka isa ka hana shi ya faɗi ra'ayinsa ba yi. Amma me ya kamata ka yi? Ka tabbatar ka yi shawara kuma ka tuntuɓi Allah ya ce, Annabi ya ce, baka zalunci mutane ba. Abu na ƙarshe abin da zai nuna mana wannan hadisi shine ashe shi shugaba ba koyaushe kowa da kowa yake ganinsa ba. Ku fahimce ni fa 'yan uwana, karatu muke yi na ilimi, kuma ku wayayyu ne, ku 'yan jami'a ne. Shugaba, duk wanda yake shugabantar mutane, ko principal ne kuwa, ko headmaster ne, yana shugaba ne. Kenan zai iya yiwa akwai nau'i na privacy ko yaya. Yaya za mu iya fahimtar haka a cikin wannan hadisin? Me yasa Uyainatu Ibnu Hisnin ya ce wa Al-Hurru Ibnu Qaisin, kana da hanya a wajen Umar, kamun hanya, ina son ganinsa? Ashe da abu ɗaya yake kowa da kowa kai tsaye ba ƙa'ida, kowa yana zuwa gurinsa, da zai ji. Ashe ba laifi bane idan an yi tsari, a'a a cike form, a'a a nemi appointment, a'a yi kaza. In ka je ganin wani babban mutum aka ce a'a ba za ka gan shi yau ba sai gobe, kar ka damu, bai saba tsarin musulunci ba. Kai ma idan ka zama shugaba, mutane suna ganin ka da yawa, sai ka ce a bawa mutane appointment, wane ya ganka lokaci kaza, wane ya ganka lokaci kaza, ba kai laifi ba. Me yasa? Saboda shi shugaba akwai hakkin ƙasa gaba ɗaya, dole ya tsaya akan teburinsa, ya sa hannu, ya yi mitin da wasu shugabanni Ya binciki me yake gudana. Ah, to idan ya zama kullun hira yake yi da mutane, to yaushe zai iya zama ya sauke nauyin da yake kan mutane, kan shi na mutane? Ba zai yi ba. To in dai irin Sayyidina Umar ana neman izini idan za a gan shi, duk da sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ashe ba laifi ba ne in wani mutum babba ya ce zaka gan shi sai ka nemi izini, ka nemi appointment, ba laifi ba ne ba. Wasu sun kafa hujja da ainihin wato a wannan hadisin, su kuma sai suka yi wani hukunci wanda yake malamai sun mai da martani cewa kada ma shugaba ya bari a rinka ganinsa akai akai, kawai arha kai ya zama arha, tun daga Umar ma sai da aka nemi izini. To wannan malamai kuma suka ce babu hujja a cikin wannan hadisin. Laysa fil hadisi hujjatun liman za'ama annahu yajuzu lil Hakim al ihtijab an ra'iyatihi. Babu wani dalili cikin wannan hadisin a ce shugaba ya kori talakawansa, ya ƙi ganinsu, ba a ganinsa. Ka san akwai wanda shi ba a ganinsa, wani ma za a gani sai ka kashe kuɗi. Ba haka ake nufi ba. A'a, abin da ake nufi a nan al-isti'zan, a nemi izini kafin a gan shi, amma ba wai ya shiga ya ɓoye kansa. An zaɓe ka kai wa mutane aiki, kullum kana yawo a ƙasashen waje, karuwai sun fi ganin ka, ko 'yan siyasa ka sun fi ganin ka, amma kukan talakawanka ba mai jinka, ba mai baka ji. Wannan ba shi ba ne, kuma baya cikin tsarin mulki. Kuma dole in dai shugaba yana so ya samu nasara, sai ya ware wasu da za su rinka jiyo masa labarin me halin mabiya suke ciki. Kuma ko shugaban jami'a ne, wallahi sai ya yi wannan siyasa. Dole ya sa ko ina, kowane faculty, kowane department, kowane ɓangare, ko ina a rinka jiyo masa me ake ciki, saboda shine zai tabbatar da shugabancin. Chairman local government dole kowane ƙauye ya tabbatar, limami a masallaci dole ya tabbatar, ya rinka bincike ina mai gadiwa ne. In Annabi ya binciki mai shara, mai shara ya ga bai ga mai shara ba, ya ce ina wani. A'a, ashe babban liman yana iya bincika ƙananan ma'aikata a masallaci, dole ne. Da haka wannan yana nuna mana fiqihu mai faɗi mai kyau da ya kamata mu fahimta a cikin wannan ainihin hadisi. Sannan kar ku manta, shi shugaba shi ma yana da lokacinsa, dole yana da hakki a matsayinsa na ɗan adam. Na farko yana da lokacin iyalinsa, ko yana da lokacin waqtu rahatihi, lokacin hutunsa, sannan yana da lokacin da zai gana da wane da wane da sauransu. Kenan ba dole ya zama arha kullum a gan shi ba. Ba mamaki shi ma akwai wani a sama da shi, yau an kira shi can, gobe an neme shi a nan, matsala kaza ta balle a can, an yi kaza. Kai kuma ka zo kana neman maula, so kake kawai ya fito ya watsa maka 20,000 ko 30,000. Shine kaga baka yi wa kanka adalci ba. Allah sa ƴan uwa sun gane. To wannan shine amfanin karatun hadisi, a fitar da hukunce hukunce a ciki dan a yi wa Allah bauta kuma a rayuwa mai daɗi. Sai hadisi na 51, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulullahi fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Muttafaqun alayhi. Wal atharatu al-infiradu bish-shay'i amman lahu fihi haqqun. Wa an Abi Yahya Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu anna rajulan min al-ansari qala ya Rasul Allah ala tasta'miluni kama ista'malta fulanan? Faqala innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni ala al-hawd. Muttafaqun alayhi. Wa Usayd bi dhammi al-hamzati wa Hudayr bi ha'in muhmalatin madmumatin wa dadin mu'jamatin maftuhatin, wallahu a'lam. Wa an Abi Ibrahim Abdullah bin Abi Awfa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala fi ba'd ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwwa intazara hatta idha malat ash-shamsu qama fihim faqala ya ayyuha an-nasu la tatamannaw liqa'a al-aduwwi was'alu Allaha al-afiyah fa idha laqitumuhum fasbiru wa'lamu anna al-jannata tahta dhilali as-suyufi. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam allahumma munzil al-kitabi ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليهم، متفق عليه. Wannan shine ƙarshen kitabu as-sabr, babu sabr. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ɗaya ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mashhuri, mai ilimi, masanin Alqur'ani, kuma yana cikin manya-manya da Allah ya girmama su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan barin duniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana Annabi ya gaya musu, innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkiruna. Ina so yan uwa su ji wannan hadisin sosai. Manzo Allah ya faɗa, Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito, jama'a ku jiya, bayana in ji Annabi za a samu asaratun. Kun san me asara? Asara shine nuna bambanci da keɓanta da wani abu. Kamar me? Kamar wani ya zo ya handame hakkin al'umma saboda shi shugaba ne, sai ya riƙe a hannunsa ya ƙi ya bayar. Asara, an baka ka raba wa mutane, sai ka riƙe ka ƙi ka bayar. Asaratun, kana jagorantar mutane, hakkinsu, dukiyarsu, kuɗinsu yana hannunka, ka riƙe. Asara, ka ja wasu ka ɗaga su ka karya wasu. Asaratun, keɓantan wasu kurin su ne ‘yan fadaka, su ne kawai za su ci. Annabi yana nuna mana cikin ɗabi'ar mulki da za ta faru a bayana, za ku ga bambanci da nuna fifiko na zalunci, wa umurun tunkirunaha, da abubuwan da kuna gani kuna ƙinsu, kuna musantawa, amma dole ku yi haƙuri, kuna ji kuna gani. Allah sa kuna gane. Yanzu wani abin da Annabi ya faɗa ya faru ko bai faru ba? Da shugabannin da kwana suke yi da yunwa talakawansu su ƙoshi, na yanzu ba sai na yi fassara ba. Umar, lokacin da ake yunwa, kowa ya karanta a tarihin mulkin Sayyidina Umar akwai amul maja'a, lokacin yunwa. Kun san saboda tsabar adalcin mulkin Umar, da yunwa ta yunwa, ya ce daga yau na daina idan mutum ya sato abinci in yanke masa hannu wai yayi sata. Yace ba zan yanke ba saboda yanayi ya canja. Kina ashe shugaba yana tunani idan an matsu, an matsu, an matsu, sai dan sauƙaƙa. Yanzu yanke hannun barawo ba dokar Allah ba ne? Jama'a, tambaya nake, yanke hannun barawo ba dokar Allah ba ne? Dokar Allah ce. Amma lokacin da talaka ya shiga yunwa da bala'i, Umar ba cewa ya kuje ku yi sata ba, ya ce amma duk wanda yunwa ta kama shi ya je ya ɗauko abinci, ba zan iya yanke hannunsa ba. A yi masa dai wani hukuncin, amma ba zan yanke hannunsa ba. Umar, lokacin da ake cikin talauci da buƙata a mulkin samalan, cikin dare yake tashi yana bi yawo, ko zai je wani yana kuka yana buƙatar wani abu. Kai fa yanzu yalla bai, ba fa sai ka fita kai yawo ba, kai fa da bindiga ake kare ka, kai fa da yan sanda suna kwana a gidanka, kai kana bacci da matarka ga yan sanda da kurata suna ta gadi da bindiga, yalla bai. Amma ka kasa jin kukan talaka. Umar wata rana yana zagayawa, kawai sai ya ji wata mata, yara suna ta kuka, tana tab abin nan gurnani. Ya shiga gidan ya ce, me ya same su? Ta ce ba ta san Umar ba ne. Sai ta ce yunwa suke ji, ina ta rarrashin su ne su yi shiru, na ɗora tukunya babu komai a gidan nan, tukunya ce na ɗora don in yaudare su, na ce ku yi shiru ga abinci ana dafawa. Haka ta bunka wuta wa tukunya malam, ba komai a ciki. Ta ce ko in sun ga wannan tukunya sa ɗan ji sanyi-sanyi har bacci ya ɗauke su, garin Allah in ya waye ma san yadda za a yi. Ka san me Umar ya yi? Sai fashe da kuka a matsayinsa na shugaba. Ya tafi baitul mali, ya je ya ɗebo abinci, bai sani ba. Kuma hakki ne a matsayinsa na shugaba kai ya bari wani ya kwana da yunwa. Wallahi tallahi duk wanda yake jagorantar mutane, hakkin al'umma yake hannunsa, ya bari mutane suna mutuwa da yunwa, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ko su gaya muku ko ba su gaya muku ba, wallahi haka abun yake kuma baya canjawa. Umar ya tashi Ya je da kansa, a riwaya aka ce yayyo dakon abinci a gadon bayansa, ya ɗauko ya sauke mata buhu guda da kansa. A riwaya, mai riwaya yake cewa gemun Umar, furfurar Umar tana taɓa ƙasa, yana hura tukunyan nan wuta ta kama, ya zuba mata abinci, ya ɗora mata abinci, ya ce gashi nan in ya dahu ki ba su su ci, ki tashe su, sannan da abincin nan ya ƙare ki je ki gurin Amirul Muminin ki ce abincin ki ya ƙare. Amma fa bai ce mata ni ne Umar ba, haka ya fita. Malam, ka sa abun mamaki? Lokacin da Umar ya mutu ya zo za a yi masa wankan gawa, a bayansa kawai sai aka ga kanta. Kanta! Me kanta? Tsabar yawan dakon abinci yana kaiwa gidan talaka. Aka ce me wannan? Aka ce tsabar dako ne. An taɓa kanta a gadon baya malam? Ai kanta a hannu ake yi ai, saboda riƙe fartanya ko ɗaukan wani kaya. Amma Umar a gadon bayansa ya kanta saboda me? Yana dakon abinci yana kaiwa gida gida a matsayinsa na shugaban ƙasa, saboda ya kuɓuta. Bai mutu da kwabon kowa ba, bai ci kwabon kowa ba, bai danne hakkin kowa ba. Ka duba duk irin wannan abin da yake yi na taimakon mutane, amma sai da wani ya zo ya zage shi. To wannan hadisin jan kunne ne ga masu mulki, sannan kuma rarrashi ne ga mabiya cewa innaha satakunu ba'di atharatun. Za fa a samu nuna bambanci da fifiko. Gashi Imamu Nawawi ya ce wal asaratu al infiradu bi shay amma lahu fihi haqq, an tanfarida bi shay, ka karɓe abu ka riƙe, ka hana mai haƙƙi haƙƙi. Haka hadisin yake. Na gaba ma ku duba, haka riwayar take daga Abi Yahya Usaid bin Hudayr, wani mutum cikin mutanen Madina ya ce ya Rasulullahi ala tastamiluni, dan Allah ka nada ni mana na zama ma'aikaci ko gwamna ko wani minista ko wani kwamishina ko wani babba, shine tastamiluni. Wannan ya nemi a bashi mulki yayi shugabanci dan ya taimaki mutane. Don Allah manzon Allah ba za ka nada ni in zama gwamnan wani gari ba? Don Allah ya Rasulullahi ba za ka zana in zama ministan wani guri ba? Ala tastamiluni kama stamalta fulanan, kamar yadda ka naɗa wane ka bashi aiki. Manzo Allah ya ce ayya innakum satalqawna ba'di atharatan. Bayana yanzu kuna da dama ku faɗi abin da za ku faɗa, amma bayana sai kun ga nuna bambanci da fifiko, kuna gani a gina wani wuri a kashe wani wuri. Fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, sai kun gamu da ni a tafki na ruwan alkausara, ku yi haƙuri. Wannan rarrashi ne ga mabiya cewa wa ya ce maka an taɓa yin gwamnati ba a zalunci wani ba? Ai annabi ya faɗa zai faru, kuma ya faru. Gashi nan a fili kuna gani. Wasu suna mutuwa ba hanya, hanya da mutum zai hau ya tuka mota, kana cikin gudu kana tafiya 120 za ka je ka faɗa rijiya a tsakiyar hanya. Rijiya, me yasa na ce rijiya? Rijiya ce a wajen mota, ka daki wannan ramin, motar ka ta yi sama, ta kashe ka, ta kashe 'ya'yan da ka ɗauko, ta je ta faɗa ta buge wasu, saboda shugaban ya ƙi gyara hanya. A yayin da wasu kuma ana musu hanyar rodi ma ake shimfiɗa musu, rodi da siminti. Duba tsadar buhun siminti, wani abu sai Najeriya. Wasu kuma akan birji suke tafiya, wasu hanyoyin sun ƙi biyuwa, ruwa ya ɓalle hanyar asara. Wanda idan mutum shugaba ne ya kamata ko'ina ya yi ƙoƙarin kamantawa ya musu daidai. Wani mura in ta kama shi, daman da bizarsa aljihu, mura zai tafi waje a duba shi. Wallahi zan je, ina yawan tari ne kwanan nan, zan tafi Ingila ne, ina yawan tari ne kwanan nan, zan tafi ka tari kwamar. Allah ya yi mana tari. Wani kuma fa yana nan da ciwon ƙaba, cikinsa ya kumbura, ‘ya'yan marenansa sun kumbura, yana jiran mutuwa. Wani ciwon ƙoda ta kama shi bai ma sani ba wallahi. Wani ciwon zuciya ta kama shi, yana nan yana ta ɗirkan miyar kuka da tuwo miyar kuɓewa, bai ma sani ba. Wani kuma in ɗan yatsansa yana ciwo akwai inda zai je.
Inda da kuɗinsa ne wannan, alhamdulillah. Abun ciwon shine da kuɗin wancan talakan da yake tonar rijiya ne. Asara. Kina annabi ya gaya mana abin da zai iya faruwa. To bari mu ji mai hadisin yake nuna mana a gurguje. Malamai, Allah musu rahama, suke cewa hadisi yana nuna mana as-sabru al maqdur. Jama'a, ku yi haƙuri akan abin da aka kaddara muku. Allah ya kaddara muku za ku rayu a ƙarƙashin mulki wanda yake ana zaluntar ku misali, ko ana shiga hakkin ku. Warida bil qada hulwihi wa murrihi wa khairihi wa sharrihi. Ka yarda da kaddara, haka Allah ya ga dama ya mai da kai dan Najeriya. Haka jarrabawa ka kenan, kai kuma bai sa ka zama ɗan ƙasar kaza ba, amma ko ba komai ne ya barka musulmi. Sai ka yi haƙuri. Kaga ƙasa da Allah ya bata arziki, ya bata ƙasar noma, ya bata ruwa, har ambaliya ruwa yake, amma kuma ana yunwa a cikinta. Najeriya kenan. Buhun taki ya fi buhun masara tsada. Najeriya kenan. Buhun taki da talaka zai sa buhu ɗaya ya fi kuɗin buhun shinkafa mai kwano 40. Ina sauƙi a nan? Karya noma ne da karya manoma. In baka saka takin ba, ba za ka samu amfanin ba. In kuma ka cire kuɗinka ka zuba takin, to amfanin kuma ba zai iya biya ka kuɗin takin ba ma, ballantana ya biya ka abin da za ka ci a shekara. Talaucin dai da ake gudu dai yana nan, asara ta same ka. Da aka sauƙaƙa abinci, to sai kuma a sauƙaƙa hanyar noman, ai ta noma abincin yayi yawa har mu ta fitar da shi. To amma wannan shaƙi, menene ake cewa yara suke shaƙel ne, shaƙe wuya ne. Malam, ka san nawa ne buhun shinkafa yanzu mai zazzagaggiya? Naira 35,000, 37, in ka ci sa 40. Ka san nawa ne buhun taki yuriya mai arhama? 47,000. Ka san nawa ne NPK? 60,000, 65,000. Akwai takin 70,000, akwai na 80,000. Buhu ɗaya ne. Wanda ba lalle ya zuba ma iya masallacin nan. To ka yi calculation, za ka zuba taki sau biyu, sau uku. A wuri ɗan ƙaramin wuri za ka zuba takin miliyan 2. To me za ka samu in ka girbe a noma? To shine ɗazu a karatun na ce muku masu mulki akwai buƙatar su rinka matso da masu ilimi a kusa da su. Shi mai ilimi yana da lissafi, idan mun yi kaza to sai mu yi kaza. Shi ne zai baka shawara mai kyau. Kuna ganewa kuwa? Ana fahimta na? In dai za a yi aiki da ilimi to ba za ka ana kwafsawa ba. To ku yi haƙuri. Me ma'anar cewa ku yi haƙuri? Kar ku ɗau makami. Kar wahala ta sa mutum ya ɗau makami ya je zama ɗan fashi da makami. A'a, ya saba aqida Ahlus sunna wal jama'a. Kuma hadisi yana faɗaitar da mu alhasu ala sam'i wa ta'a. Mu yi haƙuri, mu bi, mu ji, mu yi biyayya. Ko da wanda yake shugabanta mu, wa in kana almutawalli zaliman fasikan, haka ya zo a sharhin hadisin. Ko wanda yake shugaban mu azzalimi ne, fasiki ne, asuf. Malamai sun fidda wani hukunci a ƙarshe kamar haka. Hadisi yana nuna cewa dalailun nubuwa, lalle annabi annabi ne. Abinda annabi ya faɗa ya faru ko bai faru ba? Ya faru. To tunda annabi ya gaya ma zaka gamu da shugabanci na nuna bambanci da zalunci, kuma ya ce kai haƙuri, to me yasa ba za ka yi haƙuri ba? To wannan shine bambancin ainihin wato aqida ta Ahlus sunna da kuma ta bid'a. Aqidar Ahlus sunna ba a halatta wa mabiyi ya ɗauki makami ya yaƙi shugabansa ba. Saboda lokacin da ka ɗauki makami za ka yaƙi shugabanka saboda wahalar da ka sha, to shi kuma yana da wasu makaman da sun fi naka, sai a kashe irinka 50 a banzan bazara, kuma wani zai yi amfani da fushinsa ya shiga shi ma. To ana tsare jinin mutane ne. Abu na gaba suka ce, shin ya halatta wanda ya zalunce ka a mulki ka nemi wasu kuɗi ka rinka bashi cin hanci don ya baka hakkinka, ko ka bashi kyauta, Dan ya baka hakkinka? Barin daɗa bayani yadda za ku gane. Idan mutum ya tarar da kansa a wurin da aka zalunce shi, ga abu ya cancanta amma an ƙi a bashi, sai aka nemi sai ya ba da cin hanci ko sai ya yi wani abu, ya ba da wata kyauta ko ya yi wani abu, shin ya halatta tun da hakkinsa ne ya karɓa? Wasu malamai suka ce eh, ba sunansa cin hanci ba. Kamar me? Ka cancanci wannan aikin a wannan ma'aikata, kana da takaddu, an maka interview, baka faɗi ba, amma aka ce to iya ruwa fidda kai. Ka san haka ake a Najeriya yanzu a wasu wurare. Eh, ka ci, ka yi boko, ka yi turanci, kana da AA, kana da first class, kana da wacece, kana an yadda duk ka yi, amma ajiye maganar takarda, kawo takaddu. Ka gane karatun ko ba gane ba? Ajiye maganar takarda, kawo takaddu. Wallahi haka suke a wasu wuraren. Me kawo takaddu? In baka da wayo, takaddu, ko baka san takaddu ba? Ƙarafa. Wani ya ce mini, malam, an ɗauki, na yi interview, za a ɗauke ni aiki, na ci komai, an buga list ɗina da komai, an mun congratulation, an ce in je in karɓi offer. Ya ce da ya je sai aka ce za ka ba da miliyan kaza. Sakataren ya ɗaga masa ya ce, kaga sunanka? Ya ce eh. Kaga envelope? Eh. Kaga oga ya sa hannu? Eh. To amma ya ce kar a baka sai ka ba da miliyan kaza. Kuma ka'ida ne, duk wanda za a bashi wannan sai ya biya. Kuma in kana so, ka san BBC? Ya ce eh. Ka san Voice of America? Eh. Ya ce je ka faɗa. Najeriya kenan. Ya ce duk uban da za ka gaya, ka je ka gaya masa, wallahi in baka ba mu kuɗin nan ba, gobe za mu goge sunanka mu saka wanda bai ci ba. Shi ne ya bugo min yana fata, na ce je ka nemi kuɗinka ka ba su. Wallahi tallahi ba cin hanci ba ne, don ya cancanta. Malamai sun faɗa suka ce cin hanci shine a ɗauki hakkin da baka cancance shi ba, ka ba da kuɗi a baka, baka cancanta ba ka ba da kuɗi a baka, shine cin hanci. Amma abin da ka cancanta, fin ƙarfinka aka yi, aka ƙi a baka, ka yi odar kaya, ka bi ƙa'ida, ka biya custom duty, ka yi duk abin da kai, kayanka an zo an riƙe su. Wani oga ya zo ya ce kai baka san me ake yi ba a ƙasar nan, kana shirme, ya ajiye gilas a nan, kai baka fahimta ne? Yana kaɗa biro. Kana oga na bi duk abin da zan bi, ce to ka je ka bi. Suka ce za su riƙe ma kayanka in baka ba su wannan abun ba, ya za ka yi? Zalunci. Ɗauki ka ba su, kai Allah isa. Su ne suka ci hanci, amma kai ba cin hanci ka bayar ba. Saboda me ma'anar cin hanci? Ka ba da wani abu a baka abin da baka cancanta ba. Misali, jahili ne kai, baka da takardar gama sakandare ko baka da takardar gama jami'a, ko baka ci jaraba ba, kawai aka zo ana interview a jami'a, kawai saboda kaza kaza kaza, sai aka ce wani ya ce maka ka ba da kuɗi kawai a ɗauke ka. Aka ce jahili ne fa kai, ce kai dai ka ba da kuɗi, sai ka je ka ba da kuɗi aka baka. Yanzu ka yi wa kanka adalci? To da me za ka je ka koyar da ɗalibai? Ko kuma ana neman za a ɗauki ma'aikata wanda suka iya kaza, wanda sun karanta science, wanda suka kai kuma Hausa Arabic kai, amma digiri ɗinka ka zo da shi, amma digirin mai kaza ake nema. Sai aka ce da Allah gafara, Najeriya ce da Allah, ko Arabic kai zo a baka, amma nawa zaka ba? Ba da kaza. Sai ka je ka ba su kuɗi, sai suka baka wannan aikin. Dan Allah ka cancance shi? A'a. To wannan shine cin hanci. Wannan fassara ta farko kenan akan wannan hukunci. Da haka a bisa wannan fatawa, malaman suka ce ƙarƙashin sharhin wannan hadisin, idan mutum ya tarar da kansa a cikin wani tsarin da ake zaluntarsa, abin da ya cancanta a bashi ba za a bashi ba, aka tilasta masa sai ya biya wani abu, ya ɗauka ya bayar, ba cin hanci ya bayar ba. Wannan ƙauli na farko kenan. Ƙauli na biyu kuma babu lokaci, sai sati mai zuwa insha Allah za mu faɗaɗa bayani shi ma a kansa. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.